Gaskiya na gaya muku, idan ba za ka kaunaci mata ba, please kada ka aure ta. Bar mata da kyauta ta yi rayuwa, kar ka kawo kyau nan ka bata da ita ba. Domin kyau ba shine ƙauna ba. In kana kaunan mace daga cikin zuciya, ko an ce tana da tabo nan, zaka ce bata da tabo domin kana kaunanta. Amma idan baka ƙaunar mace, kar ka shiga aure domin a ce kai ka girma, ka yi yaya, baka da aure, to ka duba wannan mata, ka duba ina zaka shiga. Kada ka yi wannan domin ba zai yi kyau ba. Mata, yan matan da ba ku yi aure ba, idan kin san ba za ki yi biyayya ma namiji ba, kada ki aure shi. Wannan shine tushen damuwan gida aure. Idan kai ba za ka zuba ƙauna a cikin mace ba, kada ka aure domin ba za ka samu biyayya daga gare ta ba. Miji, kai ne mai ƙauna, mata ita ce mai biyayya. Miji shine mai tanadi, mata kuma ita ce mai kulawa. So tushen aure shine biyayya da ƙauna. Domin idan ka auri mai wanda kana kaunanta, ko ta yi wani abu da bai kamata ba, za ka yi mata gyara a cikin ƙauna domin kana kaunanta. Idan kika auri wanda yana da za ki yi biyayya da gare shi, ko bai yi da kyau ba, za ki yi mishi biyayya domin ke san wannan mai gidanki ne, za ki yi mishi biyayya. Za ka auri mace, matan nan tana da baiwa ababe da yawa, amma ka zo ka frustrate nata a cikin gida, sai ita ba za ta iya ta yi abin da ya kamata ba. Abin da mata za ta yi ta yi domin ta sa gidan ta yi kyau, damuwan duniya ya cika zuciyarta, ba za ta iya ta yi ba. Please maza, ka bar matan ka ta yi abin da ya kamata ta yi. Ku ji, matan da ba su da sakewa a cikin gidajen aure, ko sun fita waje, ku gaya min, za ku gane su. Ka danne mata haki domin baka nuna mata kula da ƙauna ba. Yaya ne za ta lura da yaran nan? Yaya ne za ta lura da kai? Yaya ne kuma za ta lura da kanta? Ku ji tausayin mata, ku ba su zarafi. Idan matanka tana da baiwa na sana'a, ka goyi bayan ta, kar ka kashe.